Soyayya a shafin Facebook, ka san soyayya a shafin Facebook irin soyayya ce ta a sha ruwan tsuntsaye, wanda za a haɗu ne kawai wani rubutunta ne zai burge ka, ko kuma a'a, wata rubututtukan ka ne za su burge ta. Daga nan sai ta ma DM, ta biyo ka, a fara tattaunawa, sai ka ga kuma an ƙulla zumunci mai ƙarfi har ya koma soyayya. To alhamdulillah dai ba za mu ce ba a ɗan tattaɓa ba, an tattaɓa, amma yanzu dai ba ni da budurwa ko ɗaya a Facebook. Da farko dai, kamar yadda masu kallo suke kallo da saurare, sunana Yusuf Idris Bugawa, wanda an fi sani na da Ɗan Anti yanzu. To alhamdulillah dai an taso tun ba a san ma me ake yi ba, an taso kawai, an taso a cikin gida. So lokacin ba mu ma san menene wani Facebook ba ko harkar social media. Kawai dai mu burinmu mu je makaranta, mu dawo, mu ci abinci, mu yi wasa da sauransu. To ana nan ana nan dai tafiya ta ci gaba da tafiya, har ya kai ga mun kai lokacin da za mu fara riƙe waya. Bayan an riƙe waya, tun ana riƙe waya mai buttons wanda ba a san ma me za a yi wani Facebook ko wani abu, kawai dai ka kira a kira ka. Wani wayan ma sai a yi sati ba a buga maka waya ba. Daga nan kuma aka canza, aka sa riƙe manyan waya wanda za su iya Facebook ko WhatsApp da kuma dai harkan social media gaba ɗaya. So alhamdulillah an ci gaba da wannan, an yi fara Facebook. Ina ga na fara Facebook tun 2000, 2011. 2011 na fara Facebook da account ɗina mai suna Abu Asim. Na yi account mai suna Abu Asim, an fi sani na da shi, ya shahara sosai. Daga 2011 har zuwa 2016 ina amfani da shi. Daga nan kuma sai hackers suka yi hacking ɗin shi. Na bi hanyoyi ƙwarai da dama domin in ga na dawo da shi, ban samu dama ba gaskiya. So daga nan na buɗe sabon account, shine wanda nake amfani da shi yanzu, mai suna Yusuf Idris Bugawa, wanda haliyan shi nake amfani da shi tun daga 2016 zuwa yanzu, yau da nake magana da shi nake amfani. Kuma alhamdulillahi mun samu nasarori da dama, mun samu ci gaba sosai ta hanyar Facebook. Allah ya haɗa mu da mutane na gari da kuma bayin Allah wanda sanadiyyarsu mun samu alheri ƙwarai da gaske. Allah ya sani, duk yawanci 'yan uwa da ake ta gwagwarmaya yanzu tare, yawanci za ka ga wasu Facebook ne ya haɗa ku, wasu kuma ko ba Facebook ba, wasu kafafen sada zumunta na daban su suka haɗa. Amma dai alhamdulillah Facebook gaskiya ya ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske wajen ya ga ya haɗa mu da manyan mutane wanda ma ba mu kai mu gansu ba, da kuma wanda suka mana nisa, da kuma wanda sai dai mu ji ana kiran sunayensu. So yanayin yadda ake bibiyan rubutunmu, tunda mu lokacin ba ma iya rubutu gaskiya, sai dai an yi rubutu mu je mu yi copy, mu yi pasting mu ma, sai a ɗauka ko mu muka yi ko na makamancin haka. Daga baya cikin ikon Allah mu ma muka gane cewa lallai mu ma za mu iya rubutu kuma mutane za su bi kuma za a amfana da abin da muke da shi. Cikin ikon Allah mu ma muka ci gaba, muka fara a hankali a hankali, tun muna yi ma har wa'adin abubuwan su ƙare sai ka yi sati babu ma wanda ya like rubutunka. An kai yanzu za ka iya rubutu ka ga mutane sama da 1000 sun bibiya. Ka ga wannan ma wani ci gaba ne da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo. To muna godiya ƙwarai da gaske. Kamar yadda na faɗa, Facebook ya haɗa mu da manyan mutane da abokanai. Bana manta abokanai na wanda muka haɗu da su sanadiyyar Facebook suna da yawa sosai, kuma har yanzu muna zumunci da su ƙwarai da gaske. Wani ma za ka ga ya tashi daga wani gari ya zo don mu gaisa, ni ma zan tashi daga nan garin da nake in je can mu gaisa da su, saboda ba wai don komai ba sai don haɗuwa da Facebook ta haɗa mu. To muna godiya ƙwarai da gaske, Facebook ya sa mun ƙulla zumunci ƙwarai da gaske. Eh, nau'in rubututtukan da nake yi gaskiya nau'i kala biyu ne.
Da farko ina nau'i, ina rubutu wanda ya shafi siyasa. To daga ƙarshe sai na siyasa da abin da ya shafi harkar malamai. To daga ƙarshe sai na fi rinjaye akan ɓangaren abin da ya shafi harkar malamai da abin da ya shafi addini. Gaskiya shi muka fi ba da himma wajen rubutawa, saboda shi ko ba komai duk wanda ya karanta ko kuma ya gani, wani lokaci addu'a ce ko kuma a wata ƴar ƙaramar tunatarwa ce za ka yi, to ko ba komai za ka samu ladan wanda ya gani ko kuma wanda ya bi ko kuma wanda ya karanta. To shi yasa muka fa wannan ɓangaren dama, muka ba wannan ɓangaren ƙarfi, saboda ko bayan ranmu, tunda social media dai ko bayan ranka in ka wuce za ta yi ta dawo da abin da ka yi a baya. So da muka ba wannan ɓangaren ƙarfi, muna yi ne saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko da bayan ba ma nan, abubuwan da muke ta yaɗawa, muke rubutawa, muke aikawa za su rinƙa dawowa na alkhairi, kuma muna samun lada. Eh, soyayya a shafin Facebook, ka san soyayya a shafin Facebook irin soyayya ce ta a sha ruwan tsuntsaye, wanda za a haɗu ne kawai, wani rubutunta ne zai burge ka, ko kuma a'a wata rubututtukan ka ne za su burge ta. Daga nan sai ta ma DM, ta biyo ka, a fara tattaunawa, sai ka ga kuma an ƙulla zumunci mai ƙarfi har ya koma soyayya. To alhamdulillah dai ba za mu ce ba a ɗan tattaɓa ba, an tattaɓa, amma yanzu dai ba ni da budurwa ko ɗaya a Facebook. To ba na ce ba gaskiya, a cikin 'yan matan da na yi a Facebook ba na tunanin akwai wacce na taɓa kashe ma kuɗi gaskiya. Don wasu ma har mu gama soyayyan a gama ba za a haɗu ba. Kawai dai kamar yadda na gaya ma, soyayya ce ta a sha ruwan tsuntsaye. Malam, rubutunka na burge ni, ka iya kaza, ka iya kaza, duk dai a gama dai ka ga an watse ba tare da an haɗu ba ma. Eh, shawarwarin da zan ba wanda suke amfani da Facebook, na farko gaskiya musamman 'yan uwa, na farko su ji tsoron Allah, saboda duk abin da ka rubuta sai a mala'iku suna nan suna rubutawa. Ka yi ƙoƙari ka rubuta abin da zai amfani jama'a. Duk wani abu da za ka rubuta wanda zai haifar da tarzoma da haifar da hayaniya da kuma sa mutane su gane ana ɓangaranci ko ka kawo shubuha cikin jama'a, gaskiya mu guje shi a rubuce-rubucenmu. Mu yi ƙoƙari mu ba abin da mutane za su amfana, za a ji daɗin rubutunka, wani ma zai kalli rubutunka ya nishaɗi. To mu yi ƙoƙari mu ba wannan abun dama domin ya zama cewa an amfana da abubuwan da muke yi, ko bayan ranmu in abubuwan suka dawo lada zai je mana kabarinmu kuma za a mana addu'a. Amma idan ka yi abin da ba shi da kyau, idan ka mutu still abin zai dawo. Kuma in aka dawo za a tsine maka, wasu za su zage ka, lallai ka yi abu mara kyau. Ina ba wa 'yan uwa masu harin amfani musamman da Facebook su ji tsoron Allah, su rinƙa yaɗa abubuwa na alkhairi. Duk abin da yake ƙarya, a guji yaɗa ƙarya. Kafin ka isar da labari ko kafin ka rubuta labari, ka tabbata gaskiya kake rubutawa. Ka tabbata ka samo abin daga hanya ingantacciya wanda ba za ta kawo tarzoma ko tashin hankali ko hayaniya a cikin al'umma ba. Wannan shine saƙona ga wayanda suke amfani da.